Ya kai Triumph jaki makiyin annabi. Gashi ya ce lakin sai dai yuqalu, ana iya faɗan innar rabba wal abda shay'un wahidun, da Allah da bawa abu ɗaya ne. Ibnu Taymiyya ya ce yuqalu, gata aje a duba babu, yuqalu li afdalil khalqi, za a iya gaya wa annabi da Allah da manzan Allah abu ɗaya ne. Mu wannan ba a ji namu tarifin ba yanzu. Eh, ba a ji namu tarifin ba yanzu. Wanda ake ji Ibnu Taymiyya ne ya rage muku. Kuma duk ka san, wato kun san bawahabi, Allah bai taba tsinan nan bawa irin bawahabi ba. Bai san abu ba za ka gaya masa, amma wai sai zo yana tawili, ai Ibnu Taymiyya yana nufin kaza. Kai kuma a lokaci ɗaya in ka zo ka ce masa Shehu Tijjani ga abin da yake nufi, sai ya karyata, sai ya ce a'a, Shehu Tijjani kaza yake nufi. Shi bai yadda ya baka dama kai maganar Shehu Tijjani ba, shi kuma yanzu yana son ya ka bashi dama ya fassara maka maganar Ibnu Taymiyya. Ƙarya ne. Ibnu Taymiyya ya ce a haska, a haska allo, lakin yuqalu li afdalil khalqi, ana iya gaya wa annabi da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Fadan bege ya ce Allah da annabi kun taba ji sun rabu? Allah ya ji kan fadan bege, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ta'ala, to Ibnu Taymiyya zai ba da hujja, sai ya ce kai kar ku ce kan Lawan Triumph ya kafir, makiyin annabi Lawan Triumph ya kafirta shi akan minbari. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka, ya rasulullahi, kaga wanda suke maka mubaya'a ayan nan ta cikin suratul Fath ko, inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, suna yi wa Allah mubaya'a ne yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah kanunsu. Ku ji shirman da yayi da sunan huɗu ba yau da ya zo karanta ayan ya ce innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda suka yi maka mubaya'a sun yi wa Allah mubaya'a. Da ya zo wajen yadullahi fawqa aydihim sai yayi wahabiyanci da kalan keluwa sai ya shige, juyo da ni, sai yayi wahabiyanci da kalan keluwa sai ya shige. Da ya zo wajen yadullahi fawqa aydihim, duk wahabiyar duniya wannan ayar dole sai ta rikita shi. Suna da ka'ida su makiya annabi wahabiyawa, suna da ka'ida na cewa duk ayar da Allah ya jingina wa kansa za su abin da sifar da Allah ya jingina wa kansa ko abin da Allah ya jingina wa kansa ko da ba sifa bace za su jingina masa, domin hannu ba sifa ba ne, hannu idafa ne, wannan a'ba ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka gabarin gaɓoɓi. Da haka da ya zo shi makiyin annabi Lawan Triumph yana zuwa da ya ce yadullahi fawqa aydihim, sai ya ce mun yi imani Allah tabaraka ta'ala daga cikin sifofinsa Allah yana da hannu, sai dai hannunsa ba irin na mutane ba, laisa kamislihi shay'un. To mun ji hannunsa ba na mutane ba, fassara mana da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannun sahabbai, kuma annabi ne ya gaisa da sahabbai. Fassara. In kai tawili a mazhaban ku ba tawili, saboda kun ce ba tawili, abin da Allah ya jingina wa kansa shi za ku jingina masa, haka kuka ce ai. To daga ka je ka fassara ka dawo cikin mu, kana yin tawili ka dawo cikin mu, sai dai ka batta a zahiri hannun Allah dai akan hannun sahabbai a mazabanka. In kuma kai haka ka shiga aqidan hululi da ittihadi, arnancin da kake rabo mana ta koma kanka. Yadullahi fawqa aydihim, an ji wannan, koma da shi. In ji Ibn Taymiyya ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ya ƙara faɗa cikin suratul Nisa'i, man yudi'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi Muhammadu ai Allah ya bi. Allah ya ƙara cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah da manzon Allah su suka fi cancanta ku gamsar da shi. A ji wani karatu a nan, Allah da manzon Allah su suka fi cancanta ku gamsar da shi, ba ku gamsar da su ba. Kun gane karatun da Ibn Taymiyyah yake faɗa nan? In ma baka gane ba gaba ma zai bayyana maka. Mu koma kan allo. Yawwa, mu koma kan allo. Suratul Tauba ko, wa qala, Ubangiji ya ƙara cewa cikin suratul Ahzabi ya ce innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah suke cutar da manzo Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Sai ya ce wa amsalu dalika, da ayoyi makamantan wannan. Kun ga Ibnu Taymiyya me ya gaya mana a nan? Yace yuqalu li abdul khalqi, za a iya cewa da Allah da annabi abu ɗaya ne. Muna tare? Dan karkace ba haka ba ne ma, sauko kasa. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa amma sa'irul ibadi, amma sauran bayin Allah waɗanda ba annabi ba ko sahabi, kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, sauran sahabban annabi da sauran waliyai, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, da sauran bayin Allah da sauran gama garin yaku bayi irina, da kuma hatta irin makiya annabi irin Salawan Triumph, sa'irul ibadi kenan, sauran bayi. Sai ya ce fa inna Allaha khaliquhum wa malikuhum wa rabbuhum, Ubangiji shi ya halicce su, shi ne mamallakin su, shi ne ubangijin su, wa khaliqu qudratihim, Allah shi ya halicci kuduran su, wa af'alihim, ya halicci ayyukan su, thumma ma kana min af'alihim muwafiqan li muhabbatihi, abin da ya zamo a cikin aikin su yayi daidai da abin da Allah yake so, wa ridahu, da abin da Allah ya yarda da shi, kana muhibban li ahlihi, Allah sai ya so masu wannan aikin, mukriman lahum, Allah ya karrama su, wa ma kana min hama yaskhatuhu, abin da ya zama na Allah baya so daga cikin ayyukan su, su waɗannan wanda ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa yakrahuhu, Allah ya zama da baya son wannan abin. Ibnu Taymiyya ya ce kana mubghidan li ahlihi, sai Allah ya zama da baya son masu aikata wannan abin. Sai ya ce muhinan lahum, Allah zai walakanta su. Muhallu shahid, kaga Ibnu Taymiyya ya bambance annabi da sauran bayi. Sai ya ce lakin yuqalu fi abdal khalqi, duk tawilin duniya da za ku je ku yi haka dai yake nufi.
Kuma ba ku sani ba yadda muka fito muku ba dan bayi ko kai waye da kai saka canza wannan magana.